Mahukunta a Najeriya sun ce jirgin NAF na C-130 da ya yi saukar gaggawa a Burkina Faso yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa ƙasar Portugal. Sanarwar da Rundunar Sojin Saman Najeriya ta fitar ta ce ma'aikatan jirgin sun taso ne daga Legas, amma sun lura da wata matsala, wanda hakan ya sa aka yi taka-tsantsan da saukarsu a Bobo-Dioulasso na Burkina Faso, filin jirgin sama mafi kusa, lamarin da ya yi daidai da ƙa'idojin tsaro da ƙa'idojin zirga-zirgar jiragen sama na ƙasa da ƙasa. Sanarwar ta ci gaba da cewar ma'aikatan Rundunar Saman Najeriya suna cikin ƙoshin lafiya kuma sun samu kyakkyawar kulawa daga hukumomi da suka karɓi baƙuncinsu. Ana ci gaba da shirye-shiryen ci gaba da tafiyar da aikin da suka sanya a gaba. Rundunar Sojojin Saman Najeriya ta yaba da tallafin da aka samu a wannan lokaci, tare da tabbatarwa da jama'a cewar za ta ci gaba da jajircewa wajen bin ƙa'idojin aiki da ƙa'idojin tsaro, tare da tabbatar da kare lafiyar ma'aikata yayin da take kiyaye dokokin da kundin tsarin mulki ya tanada. Sai dai da alamar labarin Najeriya na yadda lamarin ya auku ya ci karo da matsayin gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso da ƙungiyar ƙawancen ƙasashen Sahel, wanda suka ce jirgin ya shiga sararin samaniyar Burkina Faso ne ba tare da izini ba, kuma aka tilasta mata sauka. Ƙungiyar ƙasashen Sahel wato AES ta yi Allah-wadai da lamarin a matsayin keta sararin samaniyarta da kuma keta 'yancin ƙasashen mambobinta, tare da bayyana saukar jirgin a matsayin aikin rashin abokantaka da aka yi ba tare da mutunta dokokin ƙasa da ƙasa da ƙa'idojin sufurin jiragen sama ba. Lamarin dai ya zo ne a daidai lokacin da ake samun ƙaruwar rashin aminta da kuma sauya ƙawance a faɗin Yammacin Afirka.